Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauki hanyar cika alkawari da ya ɗauka na inganta ilimin mazauna a jihar Kano. Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, ya bayyana babban nasara da ya samu a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauko hanyar cika alkawari da ya ɗauka na inganta ilimi mazaunan jihar Kano. Matakin na zuwa ne bayan gwamnan ya ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi, wadda ta ce ta same shi ne a cikin mawuyacin yanayi. Arise Television ta wallafa cewa yanzu haka an fara ginin ajujuwa 1,000 domin rage cunkoso ɗalibai a ajujuwa da ke makarantun jihar. Watanni 6 bayan gwamnati ta tabbatar da dokar ta ɓace kan harkan ilimi, an fara gina ajujuwa 1,000 a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Kwamishinan ilimi Umar Doguwa ne ya bayar da tabbacin, wadda ke ganin rage cunkoso zai kara faɗaɗa ilimi da samar da yanayi mai kyau koyo da koyarwa. Wani mai sharhi kan ilimi a Kano, Dr. Ɗanlami Bala Gwamaja, ya ce dama ɗalibai da dama musamman na karkara na zaune ne a ƙarƙashin bishiya. Da yake karin bayani wa Legit, wani mai sharhi kan ilimi a jihar Kano, Dr. Ɗanlami Bala Kwamaja, ya ce dama ɗalibai da dama musamman a karkara suna zaune ne ƙarƙashin bishiya. A cewarsa, da za a gama ajujuwan kafin sanyi ya ƙare, kinga zai taimaka sosai wajen koyo da koyarwa. Uwa uba idan damuna ta zo, wannan yunkurin zai inganta harkar ilimi musamman a karkara. Ya shawarci gwamnati da ta ci gaba da ƙoƙarin inganta ilimi tun daga tushe domin amfanin jihar nan gaba. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya karɓi tsoffin shugabannin NNPP a jihar Kano zuwa APC. A cewar wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ismail Mudassir ya fitar, ɗaruruwan 'yan jam'iyyar NNPP daga ƙananan hukumomin Madobi da Gwale sun sauya sheka zuwa APC a ƙarshen mako. Ya ƙara da cewa waɗannan ƙananan hukumomi na da matuƙar muhimmanci domin garin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf. Daga cikin waɗanda suka sauya sheka akwai Yahya Sa'idu Kwankwaso, wadda tsohon kansila daga anguwar Kwankwaso a karamar hukumar Madobi, wadda ya koma jam'iyyar APC da wasu jigajigan jam'iyyar NNPP. Ya ce wasu fitattun mutane da suka sauya sheka sun haɗa da Honorable Abdulhamid Ahmed Duso, tsohon mataimakin kakakin karamar hukumar Gwale daga gundumar Diso, da Honorable Sha'ibu Isa Kuburanci. Suna tare da magoya bayansu sun bayyana irin ci gaba da Sanata Barau Jibrin ya samu a jihar Kano a matsayin babban dalilin su na komawa jam'iyyar APC. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.